Babban kotun jihar Kano ta ɗage zaman saurari shari'ar da ke gabanta kan rushe masarautu biyar da tsohon gwamnan jihar ya kirkiro. A karar, an roki babban kotun jihar ta haramtawa Aminu Ado Bayero da sauran sarakuna huɗu ayyana kansu a matsayin halastattun sarakuna. Kamar yadda jaridar Punch ta kawo rahoto a ranar Litinin 24 ga watan Yuni, kotu ta ɗauki matakin ɗage zaman shari'ar zuwa ranar 2 ga watan Yuli na 2024. Mai shari'a Amina Adamu Aliyu ce take jagorantar shari'ar masarautar Kano a babban kotun jiha, kamar yadda NTA News ta rawaito. Gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ce ta shigar da karan domin hana Aminu Ado Bayero bayyana kansa a matsayin sarkin Kano. A farko dai gwamnatin Kano ta yi bayanin cewa tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa Aminu Ado a matsayin sarkin ƙananan hukumomi takwas na cikin birnin. A cewar ta, naɗin Aminu Ado Bayero bai shafi dukkanin ƙananan hukumomin Kano 44, illa dai cikin birnin ne kawai a ƙarƙashinsa. Idan ba ku manta ba, gwamna Abba Kabir Yusuf ya tuɓe Aminu Ado Bayero da sarakuna huɗu daga matsayin sarakuna bayan ya sa hannu a dokar masarauta ta 2024. Don haka sarki na 15 ya ƙi barin ƙaramar fadar Nasarawa kuma ya kalubalanci matakin gwamna a gaban kuliya.